الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora darasi cikin wannan littafi mai albarka, Umdatul Ahkam, kamar yadda aka saba kowace rana ta Alhamis, dare na Juma'a. Yau gashi da ikon Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau muna nawa ga wata? 16 ga wata na farko na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da nawa? Yau 3 ga wata na 8, miladiya Isa ɗan Maryam 2023. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Yau kuma shine darasi na 33. Darasi na 33. Muna cikin Kitabul Buyu'. Za mu tashi kan hadisi a cikin wannan littafi nawa. Hadisi na Abdullahi ɗan Abbas. Hadisi na Abdullahi ɗan Abbas. Yace an Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara mai yarda shi da babansa. Ala Abdullahi ɗan Abbas ya ce, naha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya yi hani an tutlaqal rukuban, a haɗu da fatake. Annabi ya hana haɗuwa da fatake. Wani irin fatake? Iri yanda ake yi idan an zo cin kasuwa, kun zo cin kasuwa, to ana samun mutanen daji wanda suke zauwa sayar da kayayyaki ran wannan kasuwa. Misali, a ce kun tafi Taza, to ana samun wanda a tungaye kusan Taza, za su zo garin Taza su ma su ci kasuwa. Wasu za su zo da kaji, wasu za su zo da miya, wasu za su zo da abubuwan saisuwa daban-daban, wasu za su zo da hatsi. Maimakon ku bari har lokacin da sun ka zo nan kasuwa, sai ku ce ku tarbe su. Tun ba su shigo kasuwa ba, ba su ga yanayin kasuwa yake tahiya ba, sai ku tarbe su can, ku saye kayayyakin da sun zo da su. To Annabi ya yi hani akan wannan. Mun fahimta ko? Shine an tutlaqa ar-rukban. Annabi ya hani ku haɗu da fatake. Abu na biyu, hani na biyu, wa ayyabi'a hadirun libadin. Kuma har wa abu na biyu, Annabi ya yi hani kai ɗan gari ka ce ka sai samma ba ƙauye kayan shi na sesuwa. Ya zo da kayayyaki ne zai sai suwa, watakila dabbobi ya zo da su, sai ka ce bari ka amshi dabbobin ga nashi ka sai san mai. To Annabi ya yi hani a kai, ka bar shi sai da abin shi. Saboda me? Duk abin da za ka cuta ɗan uwanka Annabi ya hana. Saboda kamar bayanin da ya gabata cikin darasi na 32, iri yanda bayan Allah da ke zauwa da dabbobi, sai kaga an haɗa kai da mahauta ko an haɗa kai da masu sayan shanu ko dabbobi ƙanana ƙanana bisa. Kai da za ka zama dillali, ka san wannan maraƙi na wannan bawan Allah ba mamaki yana jika 80 ko jika 100, amma saboda wani mahaucinka ya ce wani ka riƙe min shi, sai kaga an ce ma mai shi jika 60 da an ka taya, sai kaga an zama sai cikin inuwa, Ya ta shirin za a ƙara kuɗi, sai marece ya yi, sai mutane sun fara wacewa. Wani ba a taya ba, har ba a taya ba. To ina wancan wanda ya sai jika 60? To shi ma dai sai mu biɗa ta ba mu sai inda shi ba. Kai ko da mun ka haɗa kai ne da shi. Kaga wannan haramun ne. To shi yasa sai annabi ya hana kai ɗan gari ka sai samma baƙo ba ƙauye kayan shi, saboda irin haka tana iya faruwa. Amma idan ba za ka ci amana shi ba, kuma za a yi akan rajajeniya, wannan shari'a ba za ta abin nan ba ta yi hani ba. Amma irin naka haɗa kai da wani a ci amana shi, wannan kaga haramun ne. Kala wanda ya rawaito wannan hadisi ya ce fa qultu, sai nace wa fa qultu li ibn Abbas, sai nace wa Abdullah dan Abbas, ma qawluhu hadirun libadin, menene magana annabi take nuhi na dan gare karya sayan ma wanda yake ba kauye kayan shi? Me annabi yake nuhi da wannan zance? Kala sai Abdullah dan Abbas ya ce abin da annabi yake nuhi, la yakunu lahu simsaran, kar ya zama ya mai dillali, ka zai ka zan dillale shi ka sai san mai kaya, annabi ya hana, saboda shi bai san yanayin kasuwa ba, kana iya ka ci amana shi, ka bar shi sai da abin shi dan shi saurin tahiya, ba mamaki yana da uzuri, shi da can garin su ya ce ko kaza ya samu da kayan ga sai suwa shi, ka bar shi sai da kaya ne da kingiure ya koma sai ka riƙe shi. Wallahi ƙwari ne ake cin amana bayan Allah idan kuna yawon cin kasuwanni, wani bai san yadda aka sai da abu ba, sai ka ga kai da addillali har ma kahe mai kayan cin riba. Kaga wannan ce amana ne. To shi yasa duka annabi ya hani akan wannan. Allah ya sa mu hannu. Sai hadisi na gaba wanda shine zai zuwa jerin nake ganin littattafan ku. Tare da cewa duk hadisin ga an samu sabanin lambobi, to za a cin mai dai cikin wannan babi duka. To ga hadisi Abdullah da Abbas wanda shine ina ga an rubuce gare ku. Yace an ibn Abbas, an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Umar Allah ya kara mai yarda shi da babansa. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam naha, annabi yayi hani an bai'i hablil hablati, annabi yayi hani dangane da sayar da hablil habala, cikin mai ciki. Menene hablil habala? Zamu gani, za a mana tafsirikin shi. Ciki wanda take da ciki, annabi ya hana wannan. To ga abin da wannan yake nuhi, kana bai'an, ya kasance wani kasuwanci ne, ya tabaya'uhu, wanda su suke yin shi ahlul jahiliya, mutanen jahiliya. Mun fahimci wannan shine kenan dai ya fassara muna bai'a hablil habla. To kamar ga fassara shirin, ya ce kana bai'an, ya kasance wani kasuwanci ne, ya taba ya'uhu, wanda suke yin shi ahlul jahiliya, su ahlul jahiliya suke yin shi. Ga yanda yake, kana rajulu, mutu ya kasance, yabta'ul jazura, yana saye, sai ya zo ya saye aljazura. An ce jazura ita ce taguwa. Sai ya zo ya saye taguwa, misali sai dan uwanka ya zo, kana da taguwa, sai ya ce wannan taguwar taka ina son ka sai san min ita jika kaza. To yaushe za a ba da kuɗi? Sai ya ce ila an tuntajan naqatu, sai zuwa aihuwar taguwa. Wace taguwa? Ba wannan wanda ya sai ba, ba waga wanda ya sai ta aihu shi biya ka ba. Ya ce kuma summa tuntaju allati fi batniha, wagga da ya sayi in ta aihu, to wadda a cikin cikin ta ita ma in ta aihu, lokacin da za a ba da kuɗi. Kaga akwai cutarwa ciki, dan saboda akwai cutarwa kuma akwai jahilta. Yanzu misali ababi wannan kasuwanci ya kumsa, yaushe za a ba da kuɗi kaga ba a sani. To kuma mi za ta aihuwa ka sani kai ka sani ba. To in ba ta aihu ba sai kaga Kuma haka ne, suna yarda da wannan. Kaga shi yasa mu gode ma Allah, addinin musulunci Allah ya turo annabi da wannan shari'a domin a ba dukkanin ma'abuci haƙƙi haƙƙin shi. Duk mai rauni shari'a ta zo tana faɗa na a bashi haƙƙin shi. Shi yasa kuke ganin hatta haƙƙin mata masu rauni da haƙƙin yara masu rauni, hatta bayu, duk shari'a ta zo ta ba da haƙƙoƙinsu. To kaga yin wannan kasuwanci akwai kai ahlul jahiliya dai daban ne. Shekara nawa kenan za a ɗiba? Ba sani ba. To wannan ma'ana ta farko kenan. Kuma ma'ana ta biyu, ƙila shi yasa sun kace ma'ana kenan magana ta biyu. Ƙila an ce abin da shi wannan hablul habla yake nuhi, innahu kana yabi'u sharifu, mutum ne zai zo misali yana da taguwar da ta tsufa, to kuma yanzu yana so ya sayar da ita, sabanin wancan wanda ya sayo taguwar da ta ɗibi shekaru. Shi yasa malai ya fassara mana ita, wahiyal kabiratul musanna, mai shekaru da yawa, kuma kana son ka sayar da ita, ga ta ta tsufa, to sai ka zo ka ce ma dan uwanka ga taguwa ta in kana saye, to sai ya saye ta, amma wane kuɗi nawa zai baka? To shi ma ga yanda ake yi, binatajin janin, zuwa aihuwa janin, jinjira. Mun san janin. Yanzu misali sai ya ce to ba matsala, na karɓi wannan taguwar taka, amma yaushe zan baka kuɗi, ko menene kuɗin ita wannan taguwa? Shine binitajin nati abin nan janin, lokacin da jinjira ta aihu. Wai wace jinjira? Allati fi batni naqatihi, wanda a cikin cikin taguwa ga tashi. Yanzu ka zo ka bashi taguwa tsohuwa, sai ya ce to na karɓi wannan taguwar taka yanzu, amma kaga taguwar gatawa sai in ta aihu, kuma in ta aihu wanga dan da ta aihu ɗaya gara ta aihu sai in ta aihu, to in da ta aihu sai in baka ita, shikenan. Kenan kamar ka ba da tsohuwar da ta bar aihuwa, an baka jaririya, an baka jinjira, an baka karama wadda mi za ka samu iri. Kenan kai ka ba su ana da a baka wadda za ka yi iri. To shekara nawa? Ka shaida tago ga taka in ma tana da ciki, ka shaida cewa mace ce za ta aihuwa. A kaddara ma mace ta aihuwa, ita wadda za ka bashi, wadda jaririya ga za ta aihuwa, kana da yaƙinin za ta aihe mace? Kaga duka ana yin shi ne lokaci wanda ba a sa adadin shi ba. To wannan ga fassarori guda biyu kamar su ne mafi shahara fassarori dangane da hablul habla. Ko ya zan ka saye taguwa baka biyan kuɗi sai lokacin da waggawar ka sayi sai shi kai ya ta aihu. Afwan, sai ɗaya ta aihu. Yalla mun fahimta. Ko ya zan a'a ka ba da taguwarka wadda ta tsufa, amma yanzu wanda ka ba ita kamar hurhure na, sai ya ce wannan taguwar tawa tana da ciki, sai in ta aihu, kuma wadda a cikin ciki sai ta aihu. Shine kuɗin biya, shine cinikin. To sai annabi yayi hani dangane da wannan kasuwanci saboda cutarwa a cikin shi. Akwai cutarwa cikin wannan kasuwanci, kuma akwai jahiltar lokacin da za a biya. Saboda ai kasuwanci yadin biyadin ne, ka saye ka ba da kuɗi ga kaya a baka, la darar wala dirar. Daga ashe wannan yana karantar da mu kuma duk kasuwancin da za a yi ba a san lokacin da za a biyan kuɗi ba. Na ɗauki kayanka kawai na tafi, shari'a ta hana. Duk wanda za ka zuwa wuri ne ka ɗauki kaya, yaushe ne za ka biya ne ba ka faɗa mai ba, wannan shari'a ba ta yarda. Duk abin da an kai na yarjejeniya dole sai an haɗu lokaci, ga kuɗin kuma ga lokaci sananne. In an yarda akan wannan kaga ai yarjejeniya. Allah sa mu gane. Amma wannan ai amrul gaibi ne, ba sai yaushe ne za a biya bikin, kun ba a sa abin da za a aihuwa ba. Na'am, ya sa babi can ko kuma hadisi ne. Na'am, ya ce an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Umar Allah ya ƙara mai yarda.
Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naha, annabi yayi hani an bai'i samarati, annabi yayi hani akan sayar da ɗiyan itace. Mun gane ɗiyan itace? Annabi ya hana ka sai da ɗiyan itacen gonarka. Annabi ya ce hatta yabduwa salahuha, sai lokacin da ninarta ta bayyana. Ba a zuwa a sayar da ɗayan itace rubbe a sai sun nina. Mun fahimta ko? Sai sun nina. Naha, annabi ya hana alba'i'a, wanda ke saisuwa, an hana maka saisuwa. Wal mushtari, haka mai saye, an hana mashi saye. Kenan in zaka sayar da amfanin gonarka, ka bari har su nina. Kuma nan hadisin kamar yana ƙara karantar da mu cewa yanzu ba a yi noma ba, yanzu kana da gona, karan gonarka har sun sha, har ma sun bayyanar da abin nan, sun hirkar da zangare, gona hatsi ce gata, har sun hirkar da zangare, sai ka ce ma wani zo ga noma na nan ka sayi. Da do ana haka nan. Ashe shari'a ba ta yarda ba. Ka zo mutum ya ga gonarka ga ta gona hatsi ce, ko gonar wake ce, ko gona masara, ko gonar dawa, ya zo ya buge ya saye, shari'a ta hana. Ka bari har su nina, har hatsin su nina, har dawar ta nina, har wake ya kwange. Mun fahimta ko? Za mu ga ƙarin bayani gaba insha Allah. Ya ce an Anas bin Malik radiyallahu anhuma, daga Anas dan Malik Allah ya ƙara mai yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, naha yayi hani an bai'i thimari, dangane da sayar da ɗiyan itace na gona. Ya ce ɗiyan itace, ka ɗoka ba wai sai lemu ko mangwaro ko ayaba da sauransu ba, hatta hatsi, hatta dawa, hatta wake, duk ya ɗauki wannan. Annabi ya ce hatta tuzhiya, sai lokacin da sun kai ja, ma'ana sai sun nuna kenan. Kila an kai tambaya dangane da wannan hatta tuzhiya, mi ake nuhi? An ka tambayi Anas, an ka ce mai wa ma tuzhiya, menene ake nuhi tuzhiya? Kala ya ce hatta tahmarra, sai lokacin da ta yi ja, ma'ana sai ta nina. Ba a sayar da gona ka zo ka ce ga gonarka ka sai samma mutum, sai in hatsin sun nina ko dawar ta nina. To yanzu misali gonarka ga gonar dawa gare ka, ko gonar haci ko gonar wake, nan da annabi ya ce sai sun nina ko, sai ka ce yanzu ga gonarka tunda duk sun hirkar da haci, kanu duk sun hirkar da haci ko dawa duk ta hirkar da ido, komi gashi ya bayyana sun nina, sai ka ce to wani ga gona ta nawa ka sai. Shi ma shari'a ba ta raba haka nan. To yanzu ya sai duka gonarka, ka sai san mai hatsi, an san adadin su, an san tiya nawa ne, an san buhu nawa ne, duk wannan kasuwanci bai yi ba. Sai an san adadin abin nan da an sai, sai an kiyasta abin nan da za a sai. Za mu gani shi ma gaba insha Allah. Annabi ya ce, ƙala annabi ya ce, ara ya ta ku bani labari, ko ka ban labari kai wanda za ka sai suwa. In mana Allahu samara, ka zo ka ce mutum ya sai gonarka, tunda kara sun fara, a ce sun fara jan kara, misali, sai ka ce wani gashi sai shi ko shi na zagan lahiya launa. To in Allah ya hana hacin su bayyana ha, in Allah ya turo horo ha, kuma ga ko ka amshi kuɗin ɗan uwanka da nuhin ka sai san mai haji, to kai ne za ka yarkar da su. Da shine annabi ya ce ka ban labari in Allah ya haramta ma hacin su yarkar da idanu. Bima yastahillu ahadukum mala akhihi, da ƙaƙa ɗayanku yake halitta dukiyar ɗan uwansa, mana ya duke kenan za ta halitta gare ka, tunda kai ka sai san mai haci, ka ce kana sa rai haci za su bayyana ko ba haka ba, to yanzu hacin ba su bayyana ba, Ya dukiyar ɗan uwanka za ta halitta gare ka? Ya za ka halitta ma kanka cin dukiyar ɗan uwanka? Za ka halitta cin dukiyar ne idan hatsin sun bayyana kuma ga su adadin da ka sai san mai ga su. Sai zan duke ka ce ka ci ta hani an mariya. To amma gashi ka sai san mai gonarka ta hatsi kuma hatsin ba su kai ba, kai ko ka kashe kuɗinka. Haram ne, ba su halitta gare ka ba. Shi yasa irin wannan dole in ma za a yi haka, misali a ce kana da gona ta hatsi ko ta wake ko ta gujiya, kuma ga hatsin sun nina, duk sun hirkar da idanu, ga sunan ko ina sun kowane zangarniya ga hatsi ya bayyana, ko kowane waken gashi ya kwange, ga wake an san wake ne, kowace gujiyar haka ta bayyana. To yanzu in kana son cinikin ya halitta, sai a ɗibi eka, mun san eka, misali a ɗibi ɗan ɓangare, ya aka ɗibi ɓangaren nan in haci ne misali, sai duk a girbe su, sai a girbe hacin. Ya aka girbe hacin, sai a ga eka ga ɗan wurin gada aka ɗan ɗiba, an samu misunan dame, an samu dame 10 misali, an samu damma 10. Kuma damen ga 10 da za a buge su suna mana kaza, to sai a ƙiyasta nan da mun ka ɗiba wanga wuri daidai irin shi ne, yalla mun fahimta, daidai irin shi ne, to ya halatta kenan kana iya sai tunda an ƙiyasta adadin hatsin nan. Mun gane ma'ana ko? To haka ma in wake ne, sai a dibi gindi gindi na wake, misali gindi 20 ko gindi 10 na wake, sai a rore su. Ya aka rore su, sai a sussuke, sai a gano waken ga da mun ka rora ta ya kaza yayi, gindi na wake kaza yayi muna ta ya kaza, to ga irin su 10, ga irin su kaza, ka gina shi ma kestawa na zai. To yanda wanta an ka saye shi, shi ma sai a sai wanga irin haka nan. To kaga wannan ai ba a yi shi alal majhul ba, ko ba haka ba? Gashi bayyana ne, kuma duka gindunan ga na wake duka daidai, duk kusan kiyasi guda ne. In ma hatsi ne duka idanunsu duk kusan guda ne. Kaga wannan abu bayyana ne an kai shi, amma tu wake bai kai ba, tun hatsi ba su kai ba, sai ka zo sai san mutum gona, ka ni wani na gaje da noman nan, na gaje da gonar tan, sai ka saye. Sai in gona za ka sai san mai, sai ka ce wani ni gonan ni sai san ma wanga na gaje na in ka son kai aiki. Mun fahimta, daman gona an san kuɗinta. Eh to gona ka na sai ta jika kaza. Tun da misali yanzu in ma ka sai san mai gona ya sayi, ya yi to wani amma sai na ɗebe amfanin gona na misali, ko a amfanin gonar na bar ma. Amma a ce a sayi amfanin gonar, to shine annabi ya ce ayi hani akan shi. Annabi ya yi hani akan wannan. Amma kun ga duk ana yi ai da ko yanzu ma ana samu wasu na yi, to kuskure ne. Ya ce an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar Allah ya ƙara mai yarda shi da babansa. Qala Abdullahi dan Umar ya ce naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil muzabana. Annabi ya hani dangane da muzabana. Menene muzabana? Wannan babu sai mun lura da kyau saboda bakin kalmomi ga kuma duk kusan juna ko in ba yadda haka ne sai a yi cikin wasu. To annabi ya hani dangane muzabana. Menene muzabana? Shine ayyabi'a samara ha'idihi, mutum ya sayar da umfanin gonar shi, ɗayan itacen gona tai ya sayar da su. To sai kuma annabi ya ƙara mana tafsili don mu gano abin da ake nufi. Annabi ya ce in kana nakhalan, in dabino ne, mun gane dabino, misali iccen dabino ba yana ɗaya ba, sai ka ga rehe guda ga ɗayan dabino nan da yawa, ko ba haka ba? Annabi ya ce in ya kasance dabino ne haka, sai ya sayar da shi bitamar kailin, da dabino wanda yake abin nan akan da dabino wanda yake akan ma'auni. Misali yanzu iccen abin nan dabino gashi, sai ka ɗebe kerabta na ɗiyan dabino, sai ka cire ko ka ɗebe su daga abin rehen, ka ciccire su, Sai ka cika tiya misali. In ka cika tiya, sai shi ko wance ne ya cika maka tiya na dabino busasshe, ko dabino wanga raqab mai ɗayi mai daɗin nan. Ai sai a ce duk tiya tiya ce ko? To irin wannan kasuwanci annabi ya ce ayi hani akan shi. Saboda yan tambayin mu, yanzu ka cika ma dan uwanka tiya ta dabino wanga sabo, wanga wanda bai nuna ba, irin dai wannan dabino wanda ake cin. Shi ko sai cika maka tiya da ratab, dabino wanga mai ɗayi da galla, ko dabino wanga busasshe. Sai ka ce ai duk tiya tiya ce. Daidai ne, in ya bushe a zai zama. In ya bushe da wanga da ka bashi sabon ga da wancan wahewa. Wancan tsoho ya yawa. To kaga akwai ci amana ciki. To shine annabi ya ce yanda suke in kana nakhalan inda bino na iya tashi sai da mi yake sai ga ya ce to ga dabino wani ga tayar dabino sabo, yanzu kuɗin sai ka ban dabino wancan busasshe. Haka ne suke yi. To sai an kai hani dan saboda akwai ci amana ciki. Saboda wanga busasshe da wanga mai ɗayi, in wanga mai ɗayi ya bushe, wancan ya hishe yawa. To annabi ya ce in kana da in ya kasance dabino ne haka suke yi, sai su sayar da shi da ma'auni na dabino wanda yake mu doka da galla yadda za mu gane. In ya kasance kenan na halar dabino sabo ne yadda za mu gane wannan zai muku. In ya kasance dabino sabo ne sai ya sayar da shi bi tamari kailin, da ma'auni na dabino wanda yake busasshe. Ayi hani akan wannan. Wa in kana karman, iya kasance karman ne, mun san karman anab. Iya kasance anabi rezon ko? Iya kasance anab ne, ayyabi au sai ya sayar da shi bi zabibin kailan, da zabib. Zabib akan ma'auni. Mun san zabib, anab ne dai, zabib, he zan shi wannan karman, anab wanga, rezon mai ɗayi, ai mun ga mai ɗayi ne shi. Da Allah yanzu in ka ciko, in ka cika tiya da shi, ko sai ka ɗauko zabib, mun san zabib shine dai wanga rezon in ya bushe, in ya bushe na ai kun ga da yake yi, sai ga ɗaya ne ƙanana na, suna ci ne su larabu, suna ci ne ko su jiƙa shi, suna amfani da shi ƙwarai, ana ci ne, ana buga shi rezon in ya bushe, to he ya zan zabib, sai ya tashi daga anab sai ya zan zabib. To haka in sun tashi sayar da shi, in ka tashi sayar da anab na gonarka, rezon kinga na gonarka, sai ka kana sayar da shi amma da mi bi zabibi kaile, da ma'auni na zabib. To kaga shi ma akwai cutarwa ciki. Yanzu wanga anab da ka ba dan uwanka in ya bushe ya zan azzabiba, sai ya ga sai ta koma mi ashe ta koma yan maraba, kai ko ka amshe ta ya tashi. Kaga akwai a ce amana ko ba haka ba? Annabi ya ce au kana zar'an, ko ya kasance zar'an, ayyabi ahu, yan ce zar'an duka dai kan misalin su haci, su wake, su kaza, ai ko su wake duk haka nan ne. Yanzu wake wanda an sabo an ka ɗebe shi cikin abin gana shi, an ka bantale daga jimbiri ne, an ka cika kwano, da wanda yake busasshe ɗai ne. In wanga ya bushe yana zama daidai da wancan, kaga shi ba. To shine in kana zar'an, iya kasance zar'a ne, kamar su ana abin nan zaka lisa su wake, su masara, su haci, duka dai misali. Ayyabi a sai ya sayar da shi bi kai da ta'amin, da dai kai da wanga na abinci. Yace na ha an zalika kullihi, annabi ya hani akan wannan duka, yayi hani akan wannan. To za mu gani sai gaba ya ce illal araya, duk wanda shi misali a ka hiddo dabino ne sabo, kuma kai ko kana son, kana da buƙatar wancan busasshe, sai ka zo kana iya ce ma dan uwanka to wanda da Allah ya hankuri tunda ci na zani ba sai so ba, sai shi hora maka. Shari'a ta yarda tunda ba sai so na za yi, nan ci na za a yi. Mun fahimta ko? Amma da ba ci na za a yi ba, kaga akwai riya ma tana iya shigo ciki, saboda akwai ƙari. Eh, akwai ƙari. Riba, afwan. Riba tana iya shigo ciki. Sai ni ce riya ko? Kaga sai ko zan tarwa.
Ya ka babin ko kuma duka da hadisai ne? Na'am, ya ce an Jabir bin Abdullahi, an karbo daga Jabir da Abdullahi radiyallahu anhu ma, Allah ya kara mai yarda shi da babansa. Kaga duk waɗanda da muke ta karatun hadisan su, sai kaji ana cewa radiyallahu anhu ma, saboda su sahabbai ne, uwayen sahabbai ne. Kaga Abdullah dan Umar sai a ce radiyallahu anhu ma, Abdullah dan Abbas sai a ce radiyallahu anhu, Jabir dan Abdullah a ce radiyallahu anhu ma. Amma duk galibi sai dai a ce radiyallahu anhu, radiyallahu anhu, dan ba kowa ba ne yake samun shi sahabi uba ne sahabi. Yace naha rasul, nahan nabi sallallahu alaihi wasallam, manzan tsira annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani anil mukhabara. Kun ga kuma ta kalma, yayi hani anil mukhabara, dangane da mukhabara, wal muhaqala da muhaqala, wa anil muzabana da muzabana. To duk za mu ga ma'anonin su. Na farko da ya ce annabi ya hani anil mukhabara, menene ake nufi mukhabara? Kamar shine kana da gona, shi wannan kamar hayar gona ne. Yanzu kana da gona ko irin gonar da dama an san tana bayar da abinci, kama a ce hadama, ko mu ce mai baringo, baringo tana ba da abinci, ina manoma? To mu dai mu sa a ce kana da hadama, to ina son hayarta. Kusan kwanan baya magana ta yawo ta ƙarya, annabi ya ce duk wanda ba da hayar gona kaza kaza, kuma ga wannan hadisi na ƙarya da an ta karatu ba. Wasu na son sa hoton wani ɗan shi'a, ana ta ƙaryata wasu hadisai ma ba su da asali, ana ta yawo akan shi. Babu inda annabi ya haramta ba da hayar gona. Haya dai za mu ga abin da annabi ya hani shine muhabara. Misali kana da gona, sai in ce ina son hayarta, wani ina son ka bani hayar gonar ga, ya ce eh to nawa za ka ban? Sai ce ka shi ka 10 ko ka shi ka 20 ko, sai ce a wani gyara min dai, ya ku sasanta, shari'a ta yarda. To amma na abin da annabi ya hani, abin da ake kira muhabara, shine sai in ce to wani na baka hayar gonar ga, duka za ka shirge ta aiko, eh to amma ka sani wa ɓangare kaza nauna, ɓangare kaza nauna. Daman ƙarshen kai da adda gona ka sani inda ya ba da abinci. Eh dan shi yasa mukhabara dama wuri na mai hiddo abinci. Sai ka ce to ba matsala wani na baka hayar gonar ga, amma ba kuɗi nake so ba, ɓangare kaza ina son naune, in kai shi mika wannan ɓangare nauna. To so da yawa ake gani in an ka ira haka, sai zan ɓangaren ga naka shi na zai hiddo abinci, shi wancan wanda ya ɗauki hayar gona wahala ce kawai yayi. Kuma haka ne tunda ayi rashashe ne ya sai ya girbe ma shi ma ko mishi baka kenan, kamar kai na yayi ma noma, kai kawai ka zan dan kallo. Da Allah babu ci amana ciki. To shari'ar ta hana ba alkhairi ba ne. Aha, amma in ka ba dan uwanka hayar gona ko ka ba ka taimaka mai shi noma, wannan ka taimaka mishi. In ma ka ba shi haya ka shi ka kaza, wannan haya ce doka, sai in ka tausaya mai ka ce a tai kai. To amma shi muhabara shi annabi ya hani, shine muhabara. Wal muhaqala, menene muhaqala shi ko? Ayi bayanin shi. Kamar shine misali sai ka sayar da, misali mu ce mu ɗauko tun da nan ya bayani da alkama ne. Misali ka ce ka sayar da alkama cikin zangaranta, cikin zangare, kamar alkama ce gata, sai ka sayar da ita cikin zangare, amma da wace, da mi za ka sai suwa, da kuɗi ko da mi? Ai mun bayani ana iya sai suwa ko? Can misali a ɗebi iyaka wuri, an san dame kaza ne sai a sai suwa. To amma shi ko wanga muhaƙala, kamar abu ne za ka ba su a cikin zangarensa. Mu ɗauki hatsi, mu ɗauki hatsi. Duk da shirin ya kawo abin nan alkama ko, amma mu yi misali da hatsi, mun yi saura hararowa. Misali sai ka ba da damin hatsi, ka ba da damin hatsi, sai a baka hatsi wanda suke bugaggi. To wanga da ka ba dame, shi ko ya baka hatsi an buge su ta ya kaza. To shi damin ga da ka bashi ya baka waɗanga hatsi iya buge suna tiyan nan kaza.
To shine kamar ka sayar da hatsin da ke cikin zangare a baka hatsi wanda suke bugaggu. To haka in ma alkama ce, ka ba da alkama wadda ke cikin zangare a baka alkama wadda take an buge ta an gyara ta. To shine muhaqala. Shi ma annabi yayi hani akan wannan. Wa anil muzabana, haka muzabana shine ɓangaren da dabino da kuma ɓangaren da misali da mun kai. Shine ayyabi a as-samarati, shine sayar da ɗayan itace hatta ya buduwa salahuha, sai ni nata ta bayyana. Amma ka sayar da shi haka nan, haka nan shine muzabana, ayi hani akan wannan. Wa alla yuba'an, kar a sayar illa bid dinar, sai da dinari, wa dirham, da dirhami. Nan wannan saboda su an kai aiki da su, amma zo da komi wanda an kai da ne ana yi ciniki. Ɓangaren ga kuɗi ɗin nan daban-daban. Illal araya, kaga illal araya sai ho araya shine misalin da ni muku. Misali yanzu ga hatsi naka cikin zangare, misali a ce ka to da dame guda na hatsi, sai ka zo ka ce wa ɗan uwanka, da Allah wani ya hankuri, ba mu da hatsin sha ne ko ɗai, da Allah ga damen ganau, ina son ka taimaka min da hatsin da za mu yin hura ko za mu yin tuwo. Kaga wannan araya ne, wannan horore na wani na araya na kuci ne. Ko ka zo da dabino a cikin rabtatan tashi, sai ka zo ka ce wani da Allah ga dabinon ganau, ina son ka bani wancan busasshe dan mu ci. Ko kai da adda dabino busasshe, sai ka zo ka kai ma wanga wanda yake da dabino ɗaye, sai ka ce ma wani ga dabino na, ina son ka bani ɗaye saboda mu yi na bana bana. Eh, saboda mu yi na bana bana. Sai ya baka. Kaga wannan araya ne, babu laihi da ai haka. Shi yasa annabi istisna ya ce illal araya, sai ya araya. Yace al muhaqala ya kai shi shine bai'ul hinqati, shine mutum ya sayar da alkama fi sumbuliha, a cikin zangaranta, bi hinqatin, da alkama wadda take safiya kenan, wadda take an buge ta an gyara ta. Ya ka babi ko hadisi ya kawo? Ya ce an Abi Mas'udin al-Ansari radiyallahu anhu, an karɓo daga baban Mas'udu mutumin Madina, Allah ya ƙara mai yarda. Ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau akwai karatu, duk hani hani ne, duk abin da ka ji na an ce ma na ha na ha, to hani ne. Sai abubuwan da maluma sun ga ɗan yi magana a kai, ga abin da an ɗan rangwamta, amma kar a mayar da shi kuma abin nan sana'a. Na farko ya ce na ha annabi ya hani an samanil kalbi, kuɗin kare, ka ce ka sayar da karnai, annabi ya hani. Wani sha shi tambaya, to ai akwai karnan da ake saisuwa wanda ake gadi ko masu kiyo ko masu noma, irin dai na gadi da sarausu. Maluma sun ce duk karne, duk kare kare na, duka hani ya shahe su. Su an fifita su ne akan sarwar karnai saboda aikin gada suke yi, amma kare duk kare ne. Wanga kare ne ka amso shi ka bar shi gidanka saboda gadi, ko saboda farauta, ko saboda kiyo. Ai akwai karen da ake kiyo da su na saboda me, in wasu dabbobi za su kama bisa ka hari shi tare, ko farauta ce kake yi, sai ka tura shi ya kamo maka abin farauta, ko gadi, in lalura ce ta sa, ba wa iri yanda galibi yanzu suke yi ba. Annabi ya ce duk wanda ya aje kare gidanai, duk ini sai ya samu zunubi, duk ini sai Allah ya ba shi zunubi. Yanzu masu karne, wani da kagare talaka ne wa, in dai kana bi dan ma talauci, da kaga talauci, da kaga ne kaga talauci, amma ya ka mutane kare cikin karce shi ta damuwar mutane, ta ci amanar mutane. To duk ini wannan sai ya samu zunubi, duk ini zunubi yake samu, duk ini sai ya samu zunubi. Karnan da anka Shari'a ta yarda ka aje shine da mai farauta ko mai kiyo ko mai gadi. Amma banci waɗanga uku ba inda shari'a ta yarda ka aje kare. Balle a suna ma wani mai karnai. Haramun ne. Aje kare haramun ne in ba akan lalura. Wani saboda karnai ne wasu ko sallar suwahin ba su taya. Wallahi wannan musiba ha'ina. Ka ce gadi mi gare ka ba wanda za su yi ma gadi. Saboda Allah kau ka ci amanan mutane. Ka bar kare can da daji ta yi tunda Allah ya harce shi can ci gaba da yawo ne. Ba shi yasa Bahaushe ce yawon duniya kare aikin banza, dama shi kare yawo ne an sa shi ne. Amma kai kaga cikin gida ka tauhal da mutane, gidanka bai shigowa. Kuma duk gidan da adda kare, mala'iku rahama ba shiga gidan nan. Da kare da hotuna a ta kakawa hotuna, to duk mala'iku ba shiga gidan nan. Kaga hatta ɓangaren hotuna sai ai kiyaye. In ba akan lalura ba, hoto ma yin shi lalura ce. Akwai malumman ma sun kai hani akai, sai ho in akan lalura. To yanzu kaga sai ka zo ka iske hotuna ga sunan, wasu ma wai na shehinne na wai ci gaba ne. Har cikin masallacin ne kana sallah mutu ya buɗe ma ido ya ido kuru-kuru wai shehi ne. Kuna cin amana kanku ba ku sani ba. Wallahi cin amana ne. Mala'iku duk gidan da akwai hadisi na duk sun san da shi. Duk masu shehin nan sun san da hadisan. Kawai shegantaka ce. Ko da bangon gida a yi katon hoto wai shehi ne. Kuru-kuru ido sha suke hakusa a ta shika bayan Allah. Haramun ne sun sani. Kawai tsaurin kai ne kawai. Da kare da hotuna duk ba a su cikin gida. In ma ka yi hoto sai a kan lalura, to balle ka kawo cikin gida. Kuma hatta ɓangaren shaidanu suna amfani da hoto. Yanzu akwai gare mina na sunan hoto wanda ake aza kalandare, to shaidanu suna iya shiga cikin wannan hoto. Shi yasa kaka hotuna bai da alkhairi. Tun mala'iku rahama ba shiga da gidan da adda kare, da gidan da adda gumki, da gidan da akwai hotuna. Ba na shehi ba ko Allah sawaka. To shine annabi yayi hani dangane da mi? Da kuɗin kare. Kuɗin kare annabi ya hani akan wannan. Wa maharil baghi da wa maharil baghi da sadakin karuwa, ma'ana kuɗin karuwa a biya ta da ayi amfani da ita. Wannan kuɗi haramtattun kuɗi ne, saboda sana'a ta haram. Wannan kuma ko baiwa ce ko ɗaya. Qur'ani ma karar bayun da ake sa zina ba Allah ya haramta ba. Wala tukrihu fatayatikum ala al-bigha'i in aradna tahassuna litabtagu arad al-hayati ad-dunya wa man yukrihunna fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. So Abdullah bin Ubay bin Salul suke da gidaje na karuwai, saboda daman asali ɗiya wadda ba baiwa ba ba ta zina. In ga ayi zina to baiwa ce. Sai ga mutum yayi gida ya sayi bayu saboda a ta zina ana biya ne. Allah ce kar ku tilasta ku yangunku da yin zina. In ararna daka cewa sharadi na ansa sai in ararna tahassunan, sai in suna nuhin kamun kai. Wannan kai makula ne, ko ba su nuhin kamun kai, haramun ne, haramun ne. Allah ce da tabtagu arzal hayatid dunya, dan dai kawai bida kuɗi. Allah ce mai yukrihunna fa inna Allah min ba'di ikrahinna ghafurur rahim. Su da an ka tilasta Allah zai gafarta musu bayan tilasta su da an kai. Saboda tilasta su ne a gidan kina baiwa sai a tilasta ki. To wannan haramtattun kuɗi ne, balle ke ɗiya ba baiwa ba sai ki yarda a yi zina da ke da a baki kuɗi. To wannan kuɗi haramtattun kuɗi ne, haramu ne ba a cin su. Wa hulwanil kahini, da kuma jangar boka. Boka a zo mai duba ko irin bokayen nan banda masu sayar da magani. To su ma inda saddabar na suka ba wannan kuɗi haramtattu ne. Ko gobe in ka san mutum boka ne, duba ne yake yi ya baka abinci ne da kaci, kuɗi ne haramtattun kuɗi ne.
Jingar boka haramtatta jinga ce. Shi yasa kun ga an kire shi da sunan hulwan. Shi hulwan min halal ne, kamar daga sahal, sauƙi. Da zamana ne ho. Ita ko shari'a cewa ka tashi ka motsa ka yi aiki ka samu kuɗi, ba ci ma zamana ba. Amma sai an zo kana mutane zuwa kana ta musu ƙarya ana ba kuɗi. Kaga bagas. To haramtattun kuɗi ne. Kuɗin boka haramtattun kuɗi ɗaya ne. Ba a ci. Malaman cibo, kaji malaman cibo, duk suna, duk haramtattun kuɗi ne. Eh, malami babu inda aka ce ka yi cibo da a ba kuɗi. Ka raba armen wannan da wannan, wai ka ba mutum sa a kasuwanci, wai za ka yi mutum kuɗi, kuma sai ka iske shi ya haiko son kuɗi. Yanzu saboda Allah inda gaske ne, ya tona taimaka ma, ba ɓarawo sa'a, ka ba ɓarawo sa'a kuma ka ba mai gida shi ma sa'a. Wallahi haramtattun kuɗi ne. Kuma inda gaske ne, don me za ka amsa kuɗi? Da Allah yanzu wanda ya zo ya ce da Allah malam kuɗi nake so a taimaka min yi kuɗi. A kenan kai kana da su ko ba haka ba? Taimaka, kenan ka taimaka mai. Sai ga abin da za ka yi. To amma ko sai an biya ka. Ke kaga da na hayya kuɗi ya barka. Haramun ne. Ko ce ka kana ta izawaka, kai kaza, kai kaza. Babu hayayyin kuɗi sai ka kan masana'a. Kan masana'a ƙato. Duk wani boka can bar shi. Kan masana'a, in Allah ya kaddara kai kuɗi sai ka yi. Amma wallahi ba bokan da ke ba da kuɗi, ba malamin cibban da ke ba da kuɗi. In shi na so ba ga gida haya na shi ke ba, ba ƙazam ƙazam na shi ke ba. Ko tsafta gare dai, ko gida na shi ne, bai iya kuɗi dan dange ne suna nan da talauci. Ya yi son dange ne da kai, to shi fara ma dangin shi su yi kuɗi sannan. Cika wannan haramtattun kuɗi ne ba a ci. Allah ya kare mu. Yace an Rafi' bin Khadij radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam kala annabi ya ce samanul kalbi khabisun, kuɗin kare annabi ya ce kazantattun kuɗi ne, ba a cin su, kaga khabis ba a cin su. Wa maharul baghi khabisun, sadaki na karuwa, mana kuɗin karuwa, annabi ya ce kazantattun kuɗi ne ba a ci. Annabi ya ce wa kasbil hajjami, to da aiki saddabaro na wanda yake wanzami, an kai da wanzamai. Wa kasabul hajjam, annabi ya ce khabisun, da kuɗin wanzami. Wani lokaci suke zama haramtattu, wani ba sun taɓa yannai, wasu sun doka duka dai ba a ce ka tsaya wazamci ta zuwa aiki. Wanga wazamci sa cikin taimako, ka yi yanka, ka ɗebe ɗauwaye, ka yi aski, ya an baka shiga sai ka amsa. Wasu sun tarci duka haramtattu kuɗi ne, jinga ta wanzami. Wanda sun ka ɗaron wanzan sun ce a kamar irin saddabaron da suke yi, kan su masu wani saddabaro na musamman wanga lokaci da ake, wai idan mutum yana wanzami har alfahari yake yi. Kuma inda akan shari'a ne sai an ta saddabaro, a ta tsahe-tsahe. To duk irin tsahe-tsahen da in dai wanzamai suna tsahe-tsahe ne suna samun kuɗi, wannan lalakun kuɗi ne, haramtattun kuɗi ne. Duk wanda ya ci ya ci haramun, duk wanda an ka ciyar da su an gina shi da jiki na haramun, sai ga ɗiyan ba za su yi albarka ba, saboda da haramun ne ake gina su. Amma in dai wanzamci ne wanda shari'a ta yarda, na aski ne kake bayan Allah, ko yanka, ko ɗebe hakkin wuya, da abin shari'a ta yin ƙaho, annabi ai mai ƙaho kuma ya biya. To kaga inda ba a biya da annabi yi, ko ba haka ba? To amma wani irin aiki ne, yaushe ne kuɗin zazuma haramtattun kuɗi, saddabaran da suke yi, da ƙetare iyakar da suke yi, da ƙaryar da suke yi, dan biɗan martaba, ko ne yana gwadon martaba. Balle ana wasan wanzan mai, to ran nan dole kike ganin mai dama dama na sai ga sai a hankali.
Ashe in wanzamci za ka yi, duk wani abu na tsahi ka kiyaye kanka da shi. Ka riƙa tambaya abin da shari'a ta yarda sai a karantar da kai. Duk wani tsafe-tsafe da nuna martabobi a nuna kaza kaza, wannan haramun ne, sai ya kai mutum da kahirci. Dan saboda kahirci haram, abin nan sihiri haramun ne. Shi yasa Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman. Ma'ana kenan wa ma sahara Sulaiman. Da Allah ya ce Sulaiman bai kahirci ba, ma'ana bai sihiri ba, bai saddabaro ba. Duk wanzamin da yake saddabaro kahirci ne yake, yaji tsoron Allah ya bari. Kai wanzamcin ka wanda shari'a ta yarda. Duk wani abu in ma ka tarar da iyayenka suna da saddabaron nasu da abubuwa suna tsahe-tsahe, ka bar su. Ka riƙi abin da shari'a ta yarda. Dan wa in ka riƙi gadon babanka in dai tsafi ne yake yi, ba wai gadon ƙwarai na ka ɗauka ba. Kun baka taimaka ma babanka ba, baka ƙaunar shi. Duk wanda ya taso ya tarar da babanai da muguyyar al'ada ko kahirar al'ada, ya ce wai shi gado ne, tunda uba ne maroƙi na ya zan maroƙi, tunda uba ne dan abin nan dan tsafi ne shi ma ya tsahi, tunda uba ne dan bashirwa ne ya bashirwa, tunda uba ne kaza ne sai yayi, baka taimaka ma babanka ba. Taimaka ma babanka in ka tarar da babanka akan aiki wanda na jahiliya ne, in babu shirka cikin, roƙa mai Allah. Kai ka riƙi wannan hayyar tashi. Dan alƙiyama sai Allah ya ce mai to ga gadan ka can, ka baro ɗiyanka akan wancan aiki, ba su bi shari'a, kai ne abin biya. Allah ba ku shawo babanku matsala ba. To balle wanda zai tarar da baba ne da kayan bori da kayan tsahi, wai shi wai gado ne, har da wai alfahari yake yi, gado sai dan gado. Zaka gamu da Allah. Kun babanka ma da kake ganin ka riƙe gado ne, sai ka tsine mai tsine ma gaban Allah. In ka tarar da babanka akan aqida wadda ba ta kware ba, in ba shirka ba ne, roƙa mai Allah shahe mai, sai ka bi hayya ta ƙwarai. In kuma ka iske shi mushriki ne, to nan ba a ce ma ka roƙa mai gafar Allah, ballantana ka ce kai koyi da shi. Ashe mu kiyaye. Amin. Ashe kaga nan ne mu fahimci abin da ake nuhi wanzamci, ba shari'a ta kore wanzamci ba ne. Me ta kore irin saddabarar da suke yi da abin da bai dace ba. Kuma tare cewa kamar yadda na karantar da cewa akwai wasu ma sun kore in dai jingace irin abin da wanzami yake yi, saboda ai ba kasuwanci ba ne irin wannan. Akwai bambanci da kasuwanci. Ka tashi kai aikin ƙarfi ko ba haka ba? Ka tashi kai sana'a. To shi ko wannan ba ai kaga wasu hanyoyi da ake biya wanda sai a hankali ana samun kuɗi ta hanyoyi na sauƙi. To in an ka baka ka karɓa, amma kar ka tsananta. In aihuwa an ka mutum ku zo ku mai tsaye, dole sai an baku. Eh dole kuma suke yankewa kaza, dole za a ba su, dole sai ai kaza, kuna ƙetare iyaka. Kuma ka shiga gidan da ba naka, wani ma ba ce mai shiga ba. Gida ga mata ga komai, dan kana wanzami baka neman izini na mai gida sai ka shige wai tunda wai kai wanzami ne, wai suna ne an kai ma wani, dole ka shiga gidanka ne. Haramun ne, haramun ne. Allah ya ce ku shiga gidan da ba naku sai ai muku izini. Kuma yana an ka ce ka tilasta mutum da ai mai biki dole sai ya baka kaza. Ina na an ka ce, ina shari'a ta aza maka dan kana wanzami? Iya ga dama ya kire ka wani zo di ba min dana, zo yi mai aski, zo yi mai kaza, wannan ya kiraye ka ne. Amma dan me zaka tilasta mai? Dan me zaka shiga gida ne tun bai baka izini ba? Kai ba musulmi ba ne, baka bai tsari na musulunci. La tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Allah ya ce duk gidan da ba na ku kar ku shige shi sai kun nemi izini ku yi sallama. In ka nemi izini ka yi sallama, mai gida ce shigo, shigo diba mai yaro, sai ka diba mishi, sai ya ɗauki abin da ya ƙarya ba, kar ka tsananta mishi. Allah sa mu gane. Yace wa an Zaid bin Sabit radiyallahu anhu. Okay. Sabon babi, babul araya. Lokaci yayi kai. Wanga lokaci yayi sauri. Haka ne? To, ka san ba a saurin kan magana an gaye. Ya an gona huɗu lokaci yayi da manuwa. Dare na gaye ko. To, kenan wannan babi na araya babi ne da faɗi wannan. Mun fahimta ko? To, kenan sai mu yi haƙuri sai mu tashi wannan babi. Yana da karatu da yawa. Kun ga wannan littafi Umdatul Ahkam. Ku dibi sunan shi fa. Umda ce ta ahkam.
Duk wasu hukumce-hukumce sai ka tsince su ciki, sai kaɗan daga cikin hukumce-hukumce. Duk karatun da baka tammaha, duk abin da baka tammaha, sai ka tarar da shi cikin wannan littafi. Shi yasa littafi ne wanda musulmi ya kamata su mayar da hankali, su fahimci hukumce-hukumcen da Allah ɗora musu, su fahimci abin da aka gaba gare su. Duk abin da baka taɓa ji ba, baka san yadda shi ba, sai kaga bayani ne ya zo da kuma zantukan maluma akan wannan. Ashe shi yasa mu mayar da hankali zuwa ga sanin addinin. Matsayinka na musulmi, babu inda musulunci ya baka lasisi dan ka riƙi wata sana'a ko wani aiki ka ce zaka ci karenka babu babbaka. Kana ganin kamar wai addini bai magana akai ne ba. Ko horauta, kaga dai horauta ne ko har horauta, in kana son kai horauta ka ci halal, ka zo ka tambayi malumma. Qur'ani da kai ne ya bayanin horauta. Hatta kare, wani irin kare ne, wace siffa ce ta kare wanda ake aikawa, duk Qur'ani ya bayani, duk annabi ya bayani. Ashe duk abin da za ka yi matsayinka na musulmi, ka zo ka yi tambaya. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Dan kana mahauci ka ce malami bai san abin da mahauci, ka zo ka tambaye shi. Ba zai bai san abin da hawa ba ko, zo ka tambaye shi faɗa maka. Ga lokacin da dabba take halal a ci, ga lokacin da take haramta, ga irin dabba da ake ci, ga wanda ba a ci, duk sai ya fayyace maka. In kana wanzami haka, ka zo ka yi tambaya dangane da wanzamcinka. Duk abin da kake yi wallahi ka zo ka tambaya. Hatta ɗiba aka yi, ka zo ka tambaya wani farce ake farawa. Komi, hatta aski, hatta aski, ka zo ka tambaya wani ɓangare ake farawa, kuma yanzu a fara me ake faɗi. Wallahi babu abin da musulunci bai bayani. Amma wai da inda mutum ya riƙe sana'a sai sha ganin shi zai cika rashi babu baka, kamar addini bai bayani akan wannan. Duk za mu to wani lokaci zai awai bayanai duk dangane da abin da ya shahi, tunda ana cikin littafi babu abin da zai raguwa insha Allah. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mu ya ɗebe cikin zuciyoyin bayonsa. Ya Allah, bayonka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmin da sun ka riga mu, Allah ka sa sun huta, mu da mun kai sarwa Allah kyauta mu koma ya Allah. Ya Allah, wannan ƙasar tamu, ya Allah, Allah ka zamanar da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu. Abubuwan da muke ji ma tsoro, Allah ka amintar da su, ka amintar da mu akai. Ya Allah, duk wanda yake so ya ba da goyon baya domin ya ga wannan ƙasa ta ja baya, suna ƙulla sharri akan wannan ƙasa, ko suwa ne ya Allah, in ma shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka mayar da sharrin su zuwa gare su. Duk wanda yake so ya jefa wani ta'addanci ko ya sayya magana wadda za ta tada hankalin al'umma, in mai shirwa ne Allah ka shirar da shi, in bai shirwa Allah ka mayar da sharri ne zuwa gare shi. Allah ka amintar da mu cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, wannan 'yan ƙasa ta Nijar, Allah ka ba su haɗin kai, Allah ka sa su kasance tsintsiya maɗauri guda. Ya Allah, kuma kai mana zaɓe na alkhairi, duk abin da zama alkhairi gare mu a cikin rayuwarmu, a cikin addininmu, Allah ka tabbatar da mu a kai. Duk abin da sharri ne da bala'i gare mu, Allah ka kawo mana sauyi, ka kawo mana abin da ya dacewa ya Allah. Ya Allah, zaɓen ka muke so, Allah ka zaba mana alkhairi, abin da zama alkhairi gare mu duniyar mu da lahirar mu. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko'ina ya Allah. Allah ka amintar da mu cikin wannan ƙasa da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmai sun karga mu, Allah ka sa sun huta, mu da mun kai sauran Allah kyauta makoman mu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.